Ina tabbatarwa da al'ummar jihar Kano za mu da Kano kuma za mu ɗora da adawa daga inda muka tsaya. Babu gudu ba ja da baya, ba wanda muke tsoro, ba wanda muke shakka. Ka fito ka faɗa, ka fito ka yi wa al'umma alƙawarkan da kai alƙawarin za ka yi musu. In ba kai ba kuma za ka ji mu, za mu fito za mu faɗa ba a yi wa abin da aka ce za a yi wa al'umma ba. Wannan shine matsayarmu. Muna tare da mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Muna tare da mai ɗakinsa Profesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje. Muna tare da ahalinsa da iyalansa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Babu shakka Malam Sharfaɗi, kamar yadda maganganu suke ta yawo a jihar Kano, maƙiya ciki da na waje suna ta maganganu, amma rasa ma me za a ɗauko a faɗa akan zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano. Babu shakka mai girma gwamna ya cika da imani a siyasance, ya yi shekara 18 a gidan gwamnatin jihar Kano bayan aikin gwamnati da ya yi na shekara 6, shekara 21 a gidan gwamnatin jihar Kano. Babu shakka babu abin da zai ce wa Allah sai dai ya ce ya gode wa Allah. Ya yi shekara 8 yana mataimakin gwamna, ya yi shekara 8 yana gwamnan jihar Kano masu cike da annashuwa, masu cike da nasara. Babu shakka abubuwa da al'umma suke ta faɗa maƙiya, irin abubuwa da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano yau Kano ba za mu manta ba, al'ummar jihar Kano ba za su manta ba, ba za mu taɓa manta da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Ya wahalta wa Kano, ya yi wa Kano aiki fiye da kowane gwamna da zai zo a jihar Kano, kuma ya miƙa mulki ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano cikin kwanciyar hankali, saɓanin yadda 'yan adawa suke faɗa. Yau ya gama da Kano lafiya, ya taho babban birnin tarayyar Abuja wajen bikin inauguration na zaɓaɓɓen shugaban ƙasar tarayyar Najeriya mai girma Bola Ahmad Tinubu da Kashim Shettima a matsayin vice president na tarayyar Najeriya. Maƙiya waɗanda suka so Allah bai ba kuma Allah ya yi, yau su ne waɗanda suke iya faɗar magana, suke iya harba maganganu a yanar gizo, suke faɗar maganganu na ƙiyayya. Ai dama ku maƙiya ne, ba wanda zai ɗauke ku masoya. Duk abin da za a faɗa a jihar Kano akan gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ai maƙiya ne za su faɗa, maƙiya ne za su yi posting. Saboda haka wannan ba sabon abu bane. Yau cikin godiyar Allah, wani bidiyo da yake yawo a yanar gizo, ƙaryar masu ƙarya ta yi ƙarya. Mu ne a gabanmu aka yi wannan abu, a gabanmu aka yi shigowar mai girma gamna ya shigo da matarsa mai ɗakinsa Profesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje suka shigo. A yadda dokar wannan waje take, duk wani babba in ya shigo akwai mutane waɗanda aka tanada waɗanda za su tarfi mutum su tare shi. Ina za ka? Ina ne invitation letter ɗinka? Ina ne wajen zamanka? Abin da aka yi kenan a idanmu aka yi. Yawwa, waɗansu maƙiya na cikin gida da suka yi maganganu suna karo da juna, waɗanda ba su iya shiga wajen taro ba, ba a gayyace su ba, mu aka gayyata, ga katina na gayyata alaji. Saboda haka mu muka ga me aka yi wa mai girma gamna, mu muka ga me aka mutunta shi, aka girmama shi. Yau wai maƙiya su suke faɗar wai rashin darajar mai girma gamna, wanda kafin wani mutum mahaluki a Najeriya ya zo ya iya komawa bayan Bola Ahmadu Tinubu gaba yana gamna, lokacin da aka ƙi Tinubu aka iya yarda da shi, gamna ya yadda ya ce shi yake yi, duk abin da zai faru ya faru. Wai waɗannan mutanen wai su ne yau suke yaɗa Farfaganda wai an je an wa gamna wulakanci, an hana shi shiga wajen rumfar taro na VIPs. Rumfar da mai girma gamna ya zauna ita ce rumfar da aka tanadar wa duk wani shugaban ƙasa na wata Afirka a duniya. A nan mai girma gamna ya zauna, a nan muka zauna, Alhaji, a kusa da mu aka yi. Saboda haka shin shugaban ƙasar wata ne gamna ya fi shi aka iya bawa mai girma gamna ya zauna a wannan rumfa, ko shugabannin ƙasashen Afirka da suka zauna a wannan seat, wannan rumfa da mai girma gwamna ya zauna, ko shine ba daidai ba? Wannan mutane ku watsi da wani zancen yan farfaganda. Gwamnati ce ba za mu yi ba, ba ma yi, kuma za mu yi adawa, adawa wacce ba za ta yi karo da cin mutuncin wani bil adama ba. Dama ba ɗabi'a mu bace. Yawwa, tarbiyyar mu tarbiyyar musulunci ce. Yawwa, 'yan Kano ne mu, a Kano aka haife mu, a Kano aka haifi iyayenmu, a nan gidajen iyayenmu suke, a nan gidajenmu suke, a nan muke kasuwa. Ba wani mutum mahaluki a jihar Kano duk girmansa da ya isa ya nuna mu ko ya ce kule ba mu ce macas ba, kowaye shi. Yawwa, 'yan Kano ne mu, za mu dawo Kano, za mu shiga gidajenmu, za kuma mu faɗi abin da ba a yi wa mutane daidai ba. Za mu yi adawa da gwamnati ta jihar Kano ƙarƙashin Gwamna Abba Kabir Yusuf. Ina tabbatarwa da al'ummar jihar Kano za mu dawo Kano kuma za mu ɗora da adawa daga inda muka tsaya. Babu gudu ba ja da baya, ba wanda muke tsoro, ba wanda muke shakka. Ka fito ka faɗa, ka fito ka yi wa al'umma alƙawarkan da kai alƙawarin za ka yi musu. In ba kai ba kuma za ka ji mu, za mu fito za mu faɗa ba a yi wa abin da aka ce za a yi wa al'umma ba. Wannan shine matsayarmu. Muna tare da mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Muna tare da mai ɗakinsa Profesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje. Muna tare da ahalinsa da iyalansa da masoyansa irin su MD Kanibda for life. Yawwa, babu gudu ba ja da baya. Wannan shine magana ta gaskiya. Duk wata sanarwa da wani bidiyo da za a dinga yaɗa mutane ku fatali da shi, ƙarya ce, 'yan farfaganda ne, maƙiya 'yan jarida da maƙiya 'yan siyasa na cikin gida. Wannan shine gaskiyar zance.